Yanzu yawancin mutane ana cewa, "Me yasa ba kya business?" Sai su ce, "Ban da jari."
Ban da jari.
Ban da capital, ban da jari, yasa ba ta business. But baka san cewa zaka iya fara business ba tare da jari ba. Yanzu ba ita kawai da turaren kanta ne ma.
Kawai da Turaren kanta ta fara, kuma gashi ta yi selling and yanzu tana da brand mai kyau.
In ka ɗan fara, put yourself out there regardless of what device ɗin da kake da shi ko kuma ɗan kuɗin da kake da shi ma a business.
Welcome to the Jewel Talk, where we share stories and ideas that matters. I'm your host, Adamu Musa Galadima, together with
Aisha Qasim. And today we are talking about young, bold, and building. What's your take on that?
Okay. When I hear the phrase young, bold, and building, what first comes to my mind is young people trying to build a career or trying to build a business. Let's take example with those young entrepreneurs we're having now, wayanda suke ƙoƙarin su fara sana'a, masu irin masu placing order, su yi abun sayarwa, su yi placing order, ko kuma sauran masu aiki. So in na ji wannan phrase young, bold and building ɗin nan, abin da nake fara tunani shine kawai ana magana a kansu ne, su wayannan da suke building wannan ɗinsu.
Yeah, you're right because they are young, right? Trying to grow and learn every day, and also bold for them to even start that business, su fara wannan business ɗin. Ka gane, it takes lots of confidence. Ka gane?
Ana buƙatar courage.
Yeah, you get. Some people might have an idea in their head, but ba za su kawo shi. Like, they won't bring that idea to life saboda they are, I don't know, should I say scared?
Za su iya cewa suna jin kunya ko kuma suna jin tsoro.
Kunya ko kuma yeah, they are not bold.
Saboda in za ka yi irin wannan abun, kana buƙatan ƙarfin ƙwarin gwiwa da ƙarfin hali.
Ka gane? And confidence.
Saboda babu yanda za a yi ka fara kana tsoro. In ka fara kana tsoro, ko ka fara yau, dole za ka bari. Ba zai yiwu ma abun ka ya ci gaba ba kawai.
Haka ne.
Definitely za ka tsaya ka bari.
And building Kuma from that stage inda sun fara, maybe ma take away biyu take samu, biyu ma ina ga friends ɗinta ne ma za su ɗan fara. Wasu ma 'yan gidansu za su fara patronizing ɗinta.
Wasu 'yan gidansu ne suke fara ba su wannan.
Ka gane? Kafin nan sai ka ga a ta fara ɗan samun take away 10, ka gane, consistency.
Amma kuma yana buƙatar haƙuri ai, ba za ka fara yanzu ka ce dole za ka kana so ka fara da take away kaman guda biyu, sannan kawai lokaci ɗaya ka zama kana yi da yawa ba.
Haka ne.
Dole you have to be consistent. Za ka yi, ka yi, ka sake, ka sake, ka sake.
Fall and rise again. Let me use myself as an example. You know, I'm a mobile videographer, right?
Mm.
So when I start this videography stuff, right? I started it, I think I have this idea because before ni content creator ce. I'm still a content creator. So na fara videography na, I feel like ban da babban waya. Number one, ban da waya, ban da mic, ka gane? Ban da ko ɗan ring light ko ɗan LED light ko kuma tripod haka. So I feel like ko na fara ma, it's not going to make sense. I have the idea, I know how to edit it, but ban da wannan abubuwan kuma I don't have the money to get it. Ka gane, something like that. But da na yi realizing cewa maybe along the line komai zai iya falling into place. Ka gane? I na sa wa kaina wannan boldness ɗin cewa I should just bring everything to life, and I started. Wallahi bidiyon da na fara posting, I think there were lots of hateful comments. Har yanzu ma in na je kan bidiyon zan gani, they will be like, to ai su na nuna musu before and after, su basu ga wani change ba. And wallahi ba wai not because of the edit bane, saboda device ɗin da na yi amfani da shi ne. Ka gane? Wayan ba mai kyau bane and all that.
Yanzu idan ma za ka fara videography, mobile videography, device ɗin ma it matters.
It matters, but because maybe a lot of people, I have students that suna amfani da Android ne. Ka gane? And Android, ka san irin ƙananan Android ɗin nan, quality wayan bayi da kyau sosai. So kai ko kai edit ɗin ba zai baka abin da kake so ba. Mutane ma they will be like, wannan ma ina ga bai iya aiki ba, but wallahi if you start right, people, there are some people, they are not even interested in your work. Journey ka. Ka gane? Wannan story naka da kake badawa along the line, kai kana ganin kamar content kawai kake posting ba. Some people are stories o, wata rana su ce, ai ina bin ta tun kafin ta siya abu kaza kaza, so it will be a story. Wannan journey naka, it's also a story, ka gane?
Tun kafin ka
So along the line in ka ɗan fara, put yourself out there regardless of what device ɗin da kake da shi ko kuma ɗan kuɗin da kake da shi ma a business ɗin. Put yourself out there, and along the line komai zai zo ya fitting into place.
Kin san yanzu Society da muke zaune, anything aka ce mace, kamar yanzu a nan yankinmu ba, maza sun fi dominating wannan field na videography da photography. To me yasa mata ba sa jin irin su yi abun ne, sai su dinga barin maza kawai suna yi? Ai ni a ganina akwai places ɗin da in za a yi bai kamata ma maza su je gurin ba. Kamar yanzu idan za ka je irin kamu ko walima kuma Bridal, bai kamata a ce namiji yana gurin ba ai.
ko bridal shower. Namiji
Ya kamata a ce an samu mace tana gurin. Saboda most at times in ka je za ka ga babu mata, maza ne kawai suke. Me yasa ake barin mata sai su ji su kawai wannan ba za su iya
Ai baka san me ba sai a ce wai aikin maza ne. Yanzu ko photography a nan Najeriya ba, most especially yankin arewacin Najeriya, za ka ji an ce wai ai aikin maza, mai hoto an taɓa mai hoto sai dai ka ji an ce dai namiji. Ko kai ne yanzu a zaman aka ce mai hoto za a Me zai fara ba namiji A mai hoto ba namiji bane.
A dama abin da zai fara zuwa kira namiji za a kira an ce mai hoto. Amma kuma ai Business ne.
Business ne.
Kuma to ai business bai kamata a bar mata a baya ba su.
Haka ne kam. I don't know, I don't know, I don't know, but just like people feel like ai aikin maza ne. So mata bai kamata su yi shi ba and everything just like that.
Yanzu issue daga mutane ne ko kuma su kansu matan ne ba sa son abu?
Ba wai matan ba sa son abun bane, mata suna son abun. Kawai mutane ne. Kuma yanzu maybe ni ga abin da nake so, right, videography da nake so. And parents na za su yi accepting and maybe family member za su ce ai aikin maza ne, yanzu za ta ɗauka kyamara ta je tana wa mutane bidiyo, ita mace ce, ya kamata kaza tana gida ko kuma abu makamancin haka. Mentality yawancin mutane. Yawancin mutane mentality
It doesn't have to be event da za a ce mace ta je covering event. Yanda na gaya ɗazu, akwai irin su event na mata wanda mata ne kawai suke taruwa a gurin. To amma bai kamata a ce maza suna shiga ba. Shine ya kamata a ce su ma matan sun ɗan samu an ɗan ƙarfafa musu gwiwa su ji su ya kamata su yi wannan. Photography and videography is not only meant for the guys. Like the ladies have to be
Haka ne. For example, abin da ka faɗa earlier na waye ne ko wacce take business ne kace ta fara da ko 5000 ne na ɗazu ban ji maganan da kyau ba.
Okay, Turare ta fara sayarwa, so she started with 5,000. Ta sai turare nata na kanta idan za ta yi amfani da shi. So da ta posting sai wani yake tambaya nawa price ɗin, sai ta ƙara 500 akan kowanne sai ya saya. Daga nan ta samu idea. So if she posted something like that and people would price it and za ta samu wanda suka saya, why not ta sake sayan wasu ta sake yin haka?
And do you know something abin da na yi figuring out a maganar da ka faɗa nan, she started with zero capital.
Zero capital, saboda ta fara unintentionally ma ta yi posting ina irin ka saya abun da kake so ne kawai let me post it.
Yanzu business owners Yanzu yawancin mutane ana cewa me yasa ba kya business, sai su ce ban da jari.
Ban da jari.
Ban da capital, ban da jari, yasa ba ta business. But baka san cewa zaka iya fara business ba tare da jari ba. Yanzu ba ita kawai da turaren kanta ne ma.
Kawai da Turaren kanta ta fara kuma gashi ta yi selling and yanzu tana da brand mai kyau. In kana yawanci dai gaskiya in kana buƙatar turare za ka samu a wurinta.
To kai me kake yi?
Well,
Wani business ne ko kuma wani handwork ne?
I'm a photographer.
Masu ɗaukar 'yan mata kyauta? A'a, no, a'a, da gaske mana, an san photo kuna da 'yan mata.
Masu ɗaukar mata hoto. Dama mai hoto ai dole za ka ɗau mata a hoto.
Eh, a dole ne.
Tunda mata sun fi mazan yin hoto. Ba amma ina ɗaukan hoton ne for now, ina ɗaukan mutane ne saboda still haven't achieved what I wanted. I wanted to be a sport photographer and a lifestyle photographer.
Okay, that's your niche.
Yeah, that's what I wanted to become. But amma tun da yanzu abubuwa ba su zama yanda suke so ba kuma dai ana pushing har yanzu, so I have to stick to wannan ɗaukan mutane ɗin da ɗaukan wannan ɗin. Shine kawai I'm still building the brand.
I guess how ya ka fara?
Well, Ni gaji yanda na fara ɗaukan hoto is very complicated and irin dai To, there was this event da aka yi, ake yi duk ƙarshen shekara a garinmu.
Yanda ka fara? We want to hear it.
We went there, cousins ɗina suna ɗaukan hoto. So kawai ina irin ɗaukan kyamara and then na ɗau kyamara in gwaggwada yanda ake ɗaukan hoto da waye-waye. That's where na fara jin ina son fara ɗaukan hoto, amma ba irin nasu nake so ba. Akwai wani photographer, Photo Nugget. Ina yawan kallon aikinsa. So daga nan ne na fara jin I wanted to be like him. Ina so ni ma in zama sport photographer yanda yake yi saboda abin yana burge ni. So and then sai Na zo na fara internship a Jewel Magazine. That's where I get access to camera.
Maganan internship a Jewel Magazine. Someone reached out to me, I think last week. So ya kai ka san ma Jewel Magazine har ka
Ina da brother, ina da wani brother na. So already suna tare, shine co-founder na Jewel Magazine, Abbas Hussaini Scholar. So na ga posting ɗin suna neman interns a status ɗinsa. Sai na tambaye shi, zan iya applying? Sai ya ce eh, apply and then ga yanda zai yi. So I applied for the internship and sai aka tura min email, aka ce in zo in yi documentation and za mu yi interview. Na zo ni muka wannan da su, muka zauna, we had a very long discussion with them. So finally I became an intern with them. Na fara internship, I think, for one year. Na fara February muka gama. So after na gama internship ɗina, I was offered a permanent space there. Ina son in ci gaba da aiki da su ko ina son tafi. So in ka fara internship da su, ko in ce in ka fara interacting da wayannan mutanen, ba za ka so ka tafi ba. Saboda in ka tafi, idean da kake da shi akan in ka tafi, ina za ka kai sa? Dole a nan ɗin ne za ka samu ka yi building.
Yeah, haka ne.
Saboda everybody there is so
And I feel like sun baka support sosai saboda lokacin da ka fara internship da su, ai kaman ko kuma lokacin ka riga da ka fara photography, kana ɗaukar mutane.
Lokacin knowledge ɗin kawai nake da shi, amma ban taɓa samun access da kyamara da zaka ɗauka ka je wai ka fita ka je wannan ba. The first event da na fara covering da Jewel Magazine was Ramadan Expo a Ƙofar Sarki. Shine lokacin da aka fara bani kyamara a hannuna. Saboda ran da zan yi, aka ɗau kyamara ran Asabar ne. Na zo na samu Abdulhakim, za mu tafi tare da shi, ya ban kyamara. An samu matsala a gurin.
Na me kenan?
Kyamaran da ya bani ba irin wanda na sani ba ne ko nake amfani da shi. So dole ne na zauna na yi shiru. Kawai na karɓa ne. Ban ce komai ba, na karɓi kyamaran muka tafi muka je. Along the line, a hanyar zuwa gurin ne na figuring out abubuwa, wasu settings da waye na kyamaran a hanya kafin mu isa gurin.
Yeah, that's
Shine first event ɗin da na yi covering da kyamara wanda ni na setting kyamara na da kaina na yi aiki. And after that, I covered a lot of events with them.
And you are still working with them har yanzu?
I'm still working with them. Yeah, I'm still working with them.
Oh, that's nice.
Yanzu permanent space aka bani, I'm not an intern anymore.
Okay. So what word of advice me zaka, kaman yawanci ai akwai matasan da suke so su fara maybe photography ko kuma dai ma business in general, wani abu dai haka, amma suna ganin kaman basu da kayan aiki ko kuma basu da kuɗin fara wannan abun, kai me zaka ce a game da haka?
Business. Idan aka ce mutum zai fara business ba, ba zai zamana lallai sai business ɗin da kowa yake yi za ka yi ba. Though an ce in kowa rabonsa yake ci, kowa rabonsa yake ci, but at least you have to do something unique. Ya kamata kana yin abun da ba kowa yake ba, wanda in ana nema dole kai za a zo a ce ka yi. So advice ɗin da zan ba wa mutane shine kawai duk abin da kake so ka fara, don't give up. Make sure you keep pushing, ka dage and ka samu knowledge akan abun sosai. Ya zamana ko da ka samu competitor, ka fi shi da knowledge ɗin abun. Ko da ya fi ka da kayan aiki ko me, kai ka fi shi knowledge ɗin abun. Ya zamana kun yi abu iri ɗaya, naka ya standing out.
Haka ne.
Ba zai zamana ana ƙoƙarin comparing ba. Kawai an ce kai da wane kun yi abu, kawai za a ce ka haba. Ba sai an duba ba ma, naka ya fi, saboda an san kawai an san ka daɗe a abun kuma you have the knowledge.
Eh, na gane.
So shine kawai.
So kuma ka sa along the line idan ka fara abu ba, ana so daman ka zama consistent, ka ci gaba da yi duk yanda ka tsinci kanka, maybe good or bad, saboda ba ko da yaushe ake kwana akan gado ba, haka ake yawwa.
Yaushe ake kwana a gado ba.
So kai wanne ne zaka ce breakthrough ɗinka da ya faru da kai? Wanne da aka ce dai breakthrough ɗinka, because at least yanzu ai you have a story to tell. Ka gane? You do have a story to tell. So wani part ne abu dai abin da ya faru ka ji kai ai wannan breakthrough ne wa journey na?
Kin san har yanzu ban da nawa kyamara. In zan yi aiki, either I use Yes, I sometimes use their camera if I'm close to there.
Oh, so you use their That's nice.
If I'm not close, I will just look for one of my friends, and then if his camera is available, I will just use it. So There was this time I had an event to cover and I don't have a camera. So ina so in samu kyamara, amma kaf na rasa inda zan samu kyamara lokacin. To abun ya ci min rai har irin na yi tunanin kawai in haƙura da abun nan, ba nawa ba ne, kawai in haƙura in kawai har sai sanda na Samu nawa kyamarar haƙura.
Maybe zaka ce ka haƙura sai sanda ka samu naka kyamara.
Amma sai na ga to na riga da na fara, in na haƙura
Kuma in ka haƙura kamar ci baya ne.
wannan duk struggles ɗin a baya, in na haƙura ya zamana na kashe kaina kenan.
Haka ne.
So mostly yanzu in ina da aiki, akwai Mustapha Photo G. Ina most of pictures ɗin da nake ɗauka da kyamarar sa ne, saboda yanzu I'm more close to him than Jewel Magazine, saboda muna da nesa yanzu. Kafin in haura in zo in karɓo kyamarar Is going to be a long journey.
Workstation ɗin ka zo ka karɓa.
So amma shi muna kusa da shi, I will just call him if his camera is available, I will just go there and collect it. So
That's nice.
Time ɗin ya zo, shi ma wai yana so ya bar hoto a Gombe.
Gaba ɗaya. Kai dai yanzu kai kana cikin cakwakiya.
Gaba ɗaya zai bar hoto a Gombe. Kawai ni kawai ya zama daban da kyamaran da zan yi amfani da shi ko me. Shi dai kawai zai bar hoto a Gombe. In yana da aiki, za a kawo musu kayan aiki daga Abuja. To kin ga problems iri-iri. To gashi Gombe ba a renting kyamara. In kana so ka je renting kyamara, sai dai ban san ko a cikin masu hoton suna renting ba, amma dan kai renting kyamara yana gaskiya wuya.
Babu.
To kin ga in mutum ya fara hoto bai da kyamara, definitely zai ji kawai you just give up.
You should just
Wannan ba field ɗina ba ne, kawai in haƙura sai na samu kyamara. To amma if kai haƙuri, ci gaba da pushing, with time you own your own camera.
With time. Haka ne.
We have come to the end of this episode.
Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na The Jewel Talk.
And don't forget to follow us on our social media platforms at The Jewel Talk.